أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'ar musulmi masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa ta Ɗariƙa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin musuluncin mu, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, bayan kwana biyu ba mu samu damar gabatar da karatuttuka ba, yau mun dawo kuma za mu yi ne akan munasabar maulidi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa musulmi, idan an ce maulidun rasuli ko maulidun nabiyil akrami ko maulidul muddathiri ko maulidul muzammili ko maulidu Muhammadin ko maulidu Ahmada ko maulidun nabi, duk dai kai mudafun mudafun ilai ka dangana zuwa ga sunan manzon Allah, ana nufin murna da abubuwa guda uku. Abu na farko, zarfu zamanin wa makanin, shine ake ma'anan maulidin rasuli, murna da mintocin da manzon Allah ya zo duniya, muna farin ciki da asubahi ran litini ba, lokacin nasimun sabah, iska tana kaɗawa ɗin nan, a daidai lokacin annabi ya zo duniya, muna farin ciki da wannan lokaci, a zarfu zamanin kenan. Sannan har yanzu cikin zarfu zaman muna farin ciki da awannin, muna farin ciki da ranar, muna farin ciki da watan, muna farin ciki da shekarar, muna farin ciki da kuma wato in an kuma makanin, muna farin ciki da gidan da aka haifi manzon Allah, muna farin ciki da kuma unguwar da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kuma farin ciki da garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ƙasar gaba ɗaya ko nahiyar gaba ɗaya. Wannan shine zarfu zamanin wa makani. Na uku kuma shine farin ciki da abin da aka haifa. Al-maulidu, mun faɗi maulidin rasuli, zarfu zamanin wa makanin. Ina ne wasu mintoci, ɗan mintocin da manzo Allah ya zo duniya, a wannan da ya zo duniya da asubahi ran litini, a cikin kuma watan Rabiul Awwal a shekarar yaƙin giwaye. Sannan kuma gidansu Sayyidi Abdullah da kuma Butaha'u Makka da kuma garin Makka, wato yankin Gabas ta Tsakiya. Muna farin ciki da waɗannan abubuwa da Allah ya tara mana alkhairai. To abu na uku kuma, ma'ana maulidi na uku shine farin ciki da abin da aka haifa, al-mauludu kenan. Idan mun ce muna maulud, ma'ana muna farin ciki da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko muna maulidi ko maulidun rasul, muna farin ciki da ranar da watan da satin da unguwar da lokacin da unguwar da gidan da ƙasar ko garin da nahiyar. Duka wannan musulunci duka ba wanda Ƙur'ani ko hadisi bai magana kansu ba. Ƙur'ani ya ishe ka ya ce maka: Bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayra nababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alhum ka'asfin ma'kul. Wannan yana gwada maka lokaci, wato watan da aka haifi manzon Allah saura kwana 50 da dab da lokacin ne yankin Abrahatu da ibo rundunar yaƙi zai rushe Ka'aba, Allah ta'ala ya rugurguje shi da kuma tsuntsaye rundunar suka mai da su kamar karmamin da dabbobi suka ci suka tattake. Wannan yana gwada maka garin manzon Allah kenan, tunawa da wannan. To.
Yana munasaba da haihuwar manzon Allah. An ci tsakanin wannan abun zuwa haihuwar annabi wuce kwana 50 zuwa da 5 ba. Game da radda aka yi manzon Allah a Qatada, Allah ya kara masa rahama, kamar da Imam Muslim ya rawaita hadisi cikin sahihinsa, kitabu siyami ko kitabu sawmi, su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an siyami yawmil ithnain. Abu Qatada yake cewa an tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gashi, game da azumin ranar Litini. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gashi ke cewa zaka yawmun, wata riwayar zalika yawmun wulidtu fihi, wannan ranar da aka haife ni a cikin ta kenan, shi sa nake azumi. Wa fihi unzila alayya, a ranar ka fara sauka da alqur'ani cikin gharu Hira a cikin wannan watan Rabiul Awwal. Yaji iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Bayan da yayi yana fa'ultu ma bi qalin fa akhadhani fa ghattani hatta balaga min al-jahada, a riwayan Bukhari cikin Sahih Bukhari a mujalladi na farko kuma juz'i na farko, hadisi na 3 zuwa na 4, hatta suka yi so uku dai ƙarshe dai shi ce masa iqra, ya yi karatu. To wannan su ne ayoyin farko bisa ijma'ul ulama'i na malaman hadisi da tafsiri. To yan uwa musulmi, ijma'ul ulama'i kenan wannan. Yan uwa musulmi, abu na gaba, kaga ran Litini kenan annabi ya bashi muhimmanci har ma yana azumi, yace ina azumi ne domin ran da aka haife ni, yana farin ciki da haihuwarsa. Kenan duk wanda ya azumi ran Litini, yan uwa musulmi, dama mun azumin Litini dan jin farin ciki da haihuwar manzon Allah. Sannan kuma a rana aka turo shi a matsayin annabi ya fara wa'azi, a ranar ya fara jin iqra ran Litini. To kaga lokaci kenan, zarbu zamanin wa makanin. Abu na gaba, yan uwa musulmi, shi dai maulidi dalilansa yana da yawa. A musulunci ana kafa hujja da abubuwa kamar haka. Akwai ibaratu nas. Allah yakan ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Akwai isharatu nassi, kamar irin su wa 'alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Akwai dilalatun nassi, nassi ya kama suna abu karare ya faɗa. Akwai iqtida'un nassi, hukunci ne za a cire a ciki. Akwai mafhumul mukhalafati, idan aka ce maka ana nufin gobe ka kwan a Kano, to kamar an ce ka kwan a Bauchi kenan in kai dan Bauchi ne. Kamar ni da nake magana daga nan Bauchi, in an ce jibi war haka kai iya ƙoƙarin kana Sokoto, to ana nufin war haka kar ka zauna a Bauchi kenan. Mafhumul mukhalafati ana kafa hujja da irin waɗannan. Sannan kuma akwai an-nassu, akwai al-zahiru, akwai al-mujmal, akwai al-mufassal, akwai al-amu, akwai al-mubin, akwai al-khassu, akwai al-mutlaqu, al-muqayyad, fahamu mahwa al-khitab, lahn al-khitab, dalil al-khitab, shurut an-naskhi, duk ana kafa hujja da waɗannan. Sannan kuma wujuhu ta'arud da asbabul khilaf. To waɗannan duka ana kafa hujja da su a musulunci wajen tabbatar da hukunce-hukunce. To shi maulidi ana kafa hujja ne da shi daga abin da shine shi ya ɗauki akwai dilalatun nassi, iktida'un nassi, isharatun nassi, duka maulidi ya ɗauka da kuma ibaratun nassi. Yan uwa musulmi, maulidi a wajen musulman duniya kaf, Allahumma illa nadiran, annadiru la yuqas, sai dai kaɗan su ne wahabiyya ko mu ce salaf ɗin zamanin yanzu suka kakaba ma kansu wannan sunan, kuma alhali su ba salaf bane, khalaf ne, khalaful khalafi ne ma. Sannan kuma ko yan izala ko waye sunan su dai, su ne kaɗai a duniya suke inkarin soyayyar annabi ta hanyar maulidi. Amma duk malaman duniya ba wanda ke inkarin maulidi irinsu, su ɗin ma sun saba wa malamansu da yawa magabatansu. Yan uwa, daga cikin hujjojinmu da muke bayani maulidi, mun faɗi warfu zamanin wa makanin, ismul fa'il da ismul maf'ul, abin da aka haifa, murna da haihuwar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Maulamu Shekul Islam wa Sa'adatul Alam Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, cikin wahalan da ya ƙasar Najeriya da Afirka da duniya, abinda muka ci ta goma shi da shi, Sheikh Ibrahim Ya tabbatar mana da sunnan yin qabdu ko risghu ko wad'u a cikin sallah. Ya yi tsayuwan daka tsakanin hadisai da manya-manyan maganganun malamai sanda bai zama yanzu ruwan dare gama ko gama duniya. Duk gidan da ka sani ko dukkan unguwa, in dai akwai musulmi a unguwar ko gari, sai ka samu wasu yin qabdu ko wad'u ko rizqu sanadiyan tabbatar wanda Shehu Ibrahim a Najeriya. Allah ya saka mai da aljanna. Abu na biyu, raya daren maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma duk gari ko duk unguwa ko dukkan ƙasa ko alƙarya da wahala ka ce a ce maka yau ba inda ake maulidi ko da ƙwaya ɗaya. Ƙauye ƙauye, ruga ruga, birni, wannan aikin Shehu Ibrahim ne. Allah ya ƙara masa rahama. Dama ana yi, amma bai kai bunƙasuwa da Shehu Ibrahim ya bayyana wa Najeriya da duniya ba. Sannan kuma da yawan ibada kamar yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yadda ake yi a ƙasar Hausa a yanzu. Shehu Ibrahim ya tabbatar da wannan sunnoni. Sannan kuma raya daren Isra'i da Mi'raji da yin taro a ambaci mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yawanci ba cika yi ba, amma dai akwai su ana yi a wurare. Yin bismillahir rahmanir rahim a fili a cikin sallah kamar yadda ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma maimaita qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, shi bayan ya tabbatar da wannan a cikin sallah. Sannan kuma yawaita yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma saka ƙaunar Annabi a zukatan mutane. Gashi nan muna son sa. Bayyana faidan Shehu Ibrahim, wato faida malle, wato ambaliya na soyayyar Annabi, ambaliya na tauhidi, ambaliya na zikirin Allah, ambaliya na yaɗa darajar manzon Allah da bayani filla filla ko ina kama zikiri a fili a ɓoye. Duka Shehu Ibrahim ne tabbatar da waɗannan abubuwa. Sannan kuma zaburar da al'umma da yawan karatun Alƙur'ani. Wannan ne ma dalilin da ya sa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk sati yana saukan Alƙur'ani sau biyu, ɗaya tilawa zalla da ka, ɗaya kuma takara yana gani. Sannan abu na tara, zaburar da mutane akan koyon harshen Larabci. Shi yasa idan ya zo ƙasashen duniya Larabci yake, baya yin Hausa, baya yin yarukan saboda bai ma iya ba, ba kuma yin Faransanci balle ma tsana a'a baya yi, sai dai maka mai Larabci don girman yaren manzon Allah. Sannan kuma jama'a su haɗu su bayyana zikirin Allah yayin da suka taru na tarukan addini. Kowa ya sani zakira ita zikirin Allah ana amsawa. Gabatar da huɗubobi a dukkan taruka na ibadu na addini saboda ƙara yaɗa musulunci. Sannan na 12, kwaɗaitar da almajiransa akan tsarkake niyya da kuma adalci tsakanin juna, waɗanda suke shugabanta da wanda ake shugabantansu. Sannan na 13, shine wanda ya bayar da fatawar cewa za a iya saka karatun Alƙur'ani a gidajen rediyo, talabijin, garmaho da sauransu kenan a lokacin sarakunan Najeriya, da wasu malamai suka ce ba zai yiwu ba, wannan ai kayan bature ne. Ya ce ai alkhairi ne. Ya tsaya suka yi masa raddi, ya musu raddi, ya yi raddi. Ƙarshe dai yau gashi ba gidan da babu rediyo, Allahumma sai dai kaɗan, ba unguwar da babu rediyo, ba kuma malamin da baya son sa karatun sa gidan rediyo. Ga social media. Shehu Ibrahim in ka shiga social media a Najeriya ko a duniya, so fatawan Shehu Ibrahim ne, yana samun lada. Allah ya saka mai da aljanna. Shi ne wanda ya fara makarantar koyon addini da Larabci da kuma boko na zamani. Waɗannan su ne abubuwa kaɗan daga cikin alkhairin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Daga cikin mun ɗauki maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To maulidi, yan uwa musulmi, wai me yasa akwai wasu bayin Allah suna da awan sunna, ko in ce suna ƙaryar sunna, kuma suna nan a ƙasar mu Najeriya, amma suna inkarin maulidi? Abin mamaki, idan ka ce duk mai musu maulidi ya kamata ya kyamaci musabaƙar Alƙur'ani, sai ce maka a ai ba su ci addini ba, a karanci Ƙur'ani ba addini ba ne, to al'ada ce. In al'ada ce, al'adar wace ƙabila ce a duniya kan wahayin Ƙur'ani ya sauko wa manzon Allah ga wata ƙabila tana da al'adan karanta Alƙur'ani? Babu. Karatun Alƙur'ani addini ne, ibada ce, akwai kuma samun lada. Da haka duk wanda ya musabaka wallahi yana niyan ya samu lada da wannan karatu. Alƙalan da shi ɗan takaran akan ce wannan zama namu Allah ya sanya albarka, Allah ya mana gafara, ya ji mu, ya ba mu aljanna da wannan zaman. Kaga ya zama ibada.
Da haka in baka yi inkarin musabaka ba, kana inkarin maulidi, sunanka abin dariya, abin kunya, mai son zuciya. Yaye ɗalibai addini ne, ko ku faɗa ko kar ku faɗa, yaye ɗalibai addini ake kan ce wannan taro namu mai albarka. Allah ya sanya masa albarka, Allah mana gafara albarkacin wannan taro. A karanci Alƙur'ani da hadisan manzan Allah da falalan ilimi da darajojin malanta da ɗalibta da na iyaye da kaza. Addini ne, dole ne ka kira shi mene bid'a a wurin ka kai mai inkarin maulidi, kuma ba kyau, bai kamata ka yi ba, kuma bai kamata ka bar ana yaye ɗalibai kai shiru ba. In har kai shiru, abin ya zama munafurci da annamimanci da ƙiyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waliman mata za su yi aure, aure ibada ce, suna ce ta manzon Allah, tanakahu takatharu. Amma yau gashi an bar shi ana ta walimarsa. Waliman nan bid'a ne, mata annabi sun yi, annabi ya yi aure, sahabbai sun yi, ba yi ba. To wannan guda uku zan dakata: musabaka, yayi ɗalibai, waliman mata. Duk wanda ya inkarin maulidi ya bar wa'annan, ba ƙaramin annabi ba ne, zalimi. Me ciwonsa, cutansa shine ƙiyayyar manzan Allah, ko ya sani ko bai sani ba, da yakan kai ga zagi manzan Allah da darajojin manzan Allah, wai suna inkarin maulidi. Alhamdulillah, malamin su Dr. Malam Ahmad Bamba ya musu wa'azi, ya ja kunnen su, ya ce ba ka da matsalar komai sai bid'ar maulidi. Dukkan bidiyon da ake a Kano baka damu ba sai wannan. Ka san me shi dai kirfi da haka kuwa zai cusa maka faɗa da manzan Allah. Wallahi malamin su ne, sun sani. Har wani mara kunya ma ya masa raddi daga baya ta dare ce Allah saki zafin kai, wata rana za ku zo ku ce na gaya muku, sai kun tawo kuna yin maulidi. Kuma wallahi lokacin na zuwa kiris, ai babu abin da suka yi inkari ba su aikata ba. Yanzu abin da ya rage kawai sauran su fara taruwa su ce jama'a muna maulidin Annabi Muhammadu irin na sauran yan ɗariƙu da yan shi'a da sauran bayin Allah. Taron suna dai suna yi, su ce walima. Walima larabci ne, da Hausa kuma shine taro. Durƙuso suna yi, Imam Bukhari ya yi babi. Shan rubutu suna yi ga littafan malamansu. Ƙulala sunan Allah sun yadda sun halatta. Karanta da kursi laqad ja'akum qul wallahu farqina za su karanta qul wallahu banza shirme. Akwai wanda suke faɗin wannan ba har da wata kafa ma take da ita. Istilahi ne ba, terminology ne na maganar mutane. In an ce salasa marratin, sau uku ko kafa uku, sau uku ko kafa uku, ana nufin yi sau uku kenan. Saboda haka da gangan suke wannan, wallahi kiyayya ce ta manzon Allah. Muna gaya muku, wallahi faɗa da maulidi faɗa ne da darajar manzon Allah, da girma da muƙami da sharafu da manqabatu da maziyatu da sharafu da abdaliyatu na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Kai tsaye za mu gaya mu gaskiya. Abin kuma kunya ne kun zagi iyayen annabi bai muku ba, kuna kuma gaba da son Annabi Muhammadu. To na farko, yan uwa musulmi, Allah ta'ala ya gaya mana cikin Alqur'ani: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Ya Rasulallahi, dukkan labarin da muke maka kissoshin annabawa muna ga maka ne domin zuciyarka ta samu nutsuwa. Maulana Shehu Ibrahim da ya zo kan wannan aya sai ce fa nahnu bi qassi anba'i nabiyina yuthabbitu Allahu qulubana. Mu kuma da labarin Annabi Muhammadu mu ne Allah zai ƙara tabbatar da zukatanmu. Wa bima ja'ana bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da abin da annabi zo mana da shi za mu ƙara nutsuwa mu yadda da gaskiya. Mun ji labarin manzon Allah mai yawan amana, mai gaskiya, mai haƙuri, mai juriya, mai jajircewa, mai taimako, mai kyauta, mai alkhairi, mai mu'amala mai kyau. Duk abin da ka sani al-akhlaqul hamida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Da haka shine zaka ji kana son sa. To mun ji labarin manzon Allah mun ƙara nutsuwa, shi kuma ji labarin annabawa ƴan uwansa sai ƙara jin daɗi. Wannan aya ta ce sautu Hudin, muna kafa hujja da ita ma wajen taruwa a nuna soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya mu ta gaba ita ce wannan cikin sautu Hudin kenan. Aya cikin sautu Yunus kuma take cewa: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ya Rasulullah, qul, ka gaya wa duniya wannan kalma a Qur'ani Allah mai ta sau 130. Qul, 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 qul sau 130. Ta ƙarshe ta ce qul a'udhu ko qul a'udhu bi rabbin nas. Ka ce bi fadlillahi, da falalar Allah ce, wa bi rahmatihi, da rahmar Allah, fa bi zalika, dan wannan falalar da wannan rahman, falyafrahu, ya kamata wato mutane su yi farin ciki. Huwa, yin farin ciki da wannan alkhairi da falalar, khairun, yafi musu, mimma yajma'una, abin da suke taruwa ko suke tattarawa Na abin duniya ko taruwa kan komai bai kai taruwa da murnan samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Yan uwa, masana tafsirin Alƙur'ani suka ce maratibu tafsiri guda biyar ne: Tafsirin Qur'ani bil Qur'an, tafsirin Qur'ani bis sunna, tafsirin Qur'ani bil ra'ayi al mahmudi, tafsirin Qur'ani bil ra'ayi al mazmumi, tafsirin Qur'ani bil ishara. To, tafsirin Qur'ani bil Qur'ani shine aya ta fassara aya. Fadlullahi, babu kaman Alqur'ani. ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. فضل الكبير a nan, الفضل الكبير a nan القرآن. Falala babba, babu kamar Alqur'ani. Abubuwa da yawa falala ne, babu kamar Alqur'ani. Rahmatullahi a nan Annabi Muhammadu, kamar yadda tarjuman Alqur'ani habrul umma Abdullahi dan Abbas ya fassara. Fadlullahi alquran, rahmatullahi huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma cikin suratul Anbiya Allah ke cewa: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, ba mu turo ka duniya ba face sai ka zama to jin kai ga dukkan halitta. Al'alamu kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba Annabi rahama ne gare shi. Har aljanna Annabi rahama gare ta, hatta wutar ma Annabi rahama gare ta. Bishiyoyi, duwatsu, mala'iku, annabawa, aljanu, mutane, ruwa, komai Annabi rahama gare shi. Haba yan uwa, to don wannan falala da wannan rahama ai farin ciki, in ji Allah. Fa sababiyya, fa bi zalikal fadli fa bi zalikar rahmati falyafrahu. Sanadiyan wannan falala da wannan rahama, fal fa sababiyya kenan. Kuma ga fi'il amr maqrun, fi'il mudari maqrun bi lam al amr. Dan haka su yi farin ciki. Huwa shi wannan farin ciki ya fi musu khairu ma jama'una, duk abin da suke tara ko suke taruwa kai yafi duk wani taro in ba na Annabi Muhammadu ba bai kai ba. Taron girmama Annabi Muhammadu, taro na bautawa Allah, babu kaman su. To yan uwa musulmi, ayoyi kenan guda biyu kaɗan daga cikin su. Sannan kuma idan mun koma hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ya rawaci hadisi ingantacce, ya biyo ta kan Anas ibn Malik riwaya, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: addibu auladakum ala thalathi khisalin, ku ladabtar da yayanku akan ɗabi'u guda uku: hubbi nabiyikum, son annabinku, wa hubbi ahli baiti, da san iyalan gidan manzon Allah, wa qira'atil qur'ani, da kuma son karatun alqur'ani. Abu guda uku nan: son annabi, son iyalan gidan annabi, son karatun alqur'ani. Annabi ce a wata riwaya: fa inna hamalatal qur'an fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu ma'a anbiya'i wa asfiyaihi. Sani mahaddata alqur'ani suna ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah ranar da ba wata inuwa sai ta Allah, tare da annabawa da tsarkakan bayan Allah. Allah ka samu daga cikin su. To yan uwa musulmi, to ya ne za a nuna soyayyar annabi, a nuna ma yara son manzon Allah? Akwai yabon annabi, a ɗinka ma yara sabon kaya, a ɗan yi rali ana yabon annabi, ana farin ciki da samun annabi, a taru ana karanta tarihin manzon Allah, a raba abinci ko biskit ko minti ko cincin ko kayan drinks hakan nan dai. Ga sunan duka dai ana cusa ma yara ne ƙauna da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ake cusa ma yara son ƙwallo a filin ƙwallo, ana musu wasan ƙwallo, ko son wani abu dai, siyasa da 'yan siyasa. Mu kuma annabi ne da masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi biyu kenan, gana na Imam Muslim, gana al-Imam Ahmad ibn Hanbal. To 'yan uwa musulmi, gaba ta uku za mu je ga wasu malamai ne suka goyi bayan maulidi, kaɗan daga cikinsu. Daga cikin uwa musulmi, shi maulidi dai abu ne wanda ya samu asali daga magabata. Almaulidun nabawi ko almaulidun nabawi sharif huwa yawmu wulidi rasulil islam, nan da aka fi manzon musulunci.
Muhammad ibn Abdullah, Muhammad dan Abdullah, wallazi kana fi, wanda ya kasance lisnatai ashara ta min Rabi'ul Awwal, ko lisnatai ashara, ko lisnai ashara ta min Rabi'ul Awwal, ko lisnai asharata wa lisnai ashara min Rabi'ul Awwal, 12 ga Rabi'ul Awwal ko 17 ga Rabi'ul Awwal ko 9, duk an samu saɓani, amma mu mun ɗauki 12 ɗin mun tsaya a nan. Don saɓanin fahimta ko kaza ko kaza bai gwada cewa ƙarya ne abin. Saboda manzala sai an sai masa raƙumi, Jabir ya sai masa raƙumi, aka ce ko dirhami 10 ko 15 ko 20. To da aka ce ko 10 ko 15 ko 20, kaga ba zai gwada ƙarya aka yi ba. Ɗauki wani ka fahimta, ni kuma wuri na dole za ka samu a cikin nan dai an dace da ɗaya. Kuma dai a watan aka haife shi, kuma a ran Litinin ɗin. Alhamdulillah, watan farko a Litinin ɗin farkon sati, ko na biyu ko na uku ko na huɗu, kowanne ma mu dai za mu yi maulidi, shi za mu ke maulidi gaba ɗaya watan ma, har mu shiga wani wata ma, har mu je ma ba mana burki sai watan maulidin Alƙur'ani, shine tafsirin Alƙur'ani. Saboda haka ya haythu yahtafilu bihi ba'd almuslimina, ta yanda wasu shashin musulmi mafi yawa dai, in an ce mu'zamul muslimin, aksar muslimin yahtafilu bihi, suna farin ciki da samun manzon Allah fi kulli amin, a kowace shekara, fi ba'd ad-duwal al-islamiyyati, a shashin dawloli na musulunci. Da masu fara da maulidin manzon Allah, Saudi Arabia ce ta koma ta ciza yatsa, ta yi ɗan da na sani, ta kuma yin maulidi. Da sukan ce mana in maulidi addini ne a gani a Makka ko Madina, to yanzu ana yi, me zaka ce? Limaman haramin Makka da Madina suna huɗuba akan Maulidin Manzon Allah. Ka kama nan haramin Madina, me ya ce a farkon watan? Yace ya sayyidi ya Rasulullah. Ya da na sani ma da na rubuta abin da ya faɗa duk na karanto a gane cewa yanzu maulidi ya ci duniya kaf. Gidan wahabiyya ma sun koma yi. Na Najeriya ne suke bata kansu lokaci saboda ƙiyayyar Annabi Muhammadu da ke faɗi. Ke faɗi ce ta sa suke ta kauce-kauce. Amma dai Usman Abdul Wahhab kan suna yi, duk sati sai an yi tarihin maulidin ɗan Abdul Wahhab a can ƙasansu Saudi Arabia, ƙasan da aka bar tushen wahabiyanci. Allah ta'ala ya kare mu. Na'am. Laysa bi itibarihi idan, ba ana nufi cewa kawai mu idi ba ne kawai. Wannan kuma a dubi wani tafi kitabu hawla lihtifali bi dhikri al-maulid nabawi sharif na Muhammad Alawi al-Maliki, shafi na 55 za ka gani. Bale ta farhan, farin ciki ne, ba matsayin biki ba ne kawai. A farin ciki ne, biki ne da farin ciki dawa bi wiladati nabihim, da haihuwar annabinsu, rasulul Islami, annabin musulunci, Muhammad ibn Abdullah, Muhammad dan Abdullah, haythu tubda'ul ihtifalatu, yadda ake fara wannan bukukuna murna din ash-sha'biyya min bidayati shahri Rabi'il Awwal, tun daga farkon watan Rabi'ul Awwal ila nihayati, har ƙarshen watan. Kuma haka ne. Wa zalika bi iqamati majalisin, saboda ana tsaye da majalisai, wani gurin a kama yabon annabi da ishiriniya, wani da diwani, wani da tani'a, wasu da alburda, wasu da hamziya, wasu da daliya, wasu kuma da Badamasi, wasu kuma da waƙoƙi na yarukansu daban-daban, wasu kuma a dinga musaffan Alƙur'ani ko kuma tukuri, ko a dinga takara, ko wasu kuma a kawo abinci a ci, wasu kuma a yi ta yabon annabi sallallahu alaihi wasallam da yaruka. Sannan wasu kuma ana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ash-shama'il muhammadiyya, a tarihin manzon Allah, haƙurin annabi, jarumtakar annabi, amanar annabi, kyan annabi, ƙamshin annabi, gaskiyar annabi. Kai jama'a, komi na alkhairi annabi ya taru. Yanshudu fiya qasidata madhin nabi, za ga mutum yana rera waƙan yabon manzan Allah. Maulidi ne. Wa yakunu fiha durusu min siratihi, yakan kasance a guraren taro kuma akwai darussa na tarihin annabi, legacy of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zikri shama'ili, da faɗin kuma ɗabi'u da halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yuqaddam fiha ta'am, wa yuqaddama fiha ta'ama, ana kawo abinci a ci, wal halwa, da kayan zaƙi, alewa, sweet, mithlu halawatil maulid, misalin alewar maulidi, a kawo musamman dan arba dan yan Maulidin Manzon Allah da biskit sallallahu alaihi wasallam, da biskit da minti da cincin da zoɓo exotic, La Casera, Five Alive da and other drinks. Duk dai waɗannan akan tauzi'in su a guraren maulidi domin murna da samun fiyayyen halitta, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba ta gaba, 'yan uwa musulmi, wannan ihtifalatun udulatun, akwai inda ake maulidin annabi da kuma ba da hutu wasu ƙasashe. Daga ciki a shekara Najeriya, Shekul Islam Sheikh Ibrahim ya yi ƙoƙarin sa tun zamanin Sardauna da Tafawa Balewa. An kashe su a 1966, ran 15 ga watan 1, 15 January 1966. Amma kafin nan, sanda Sheikh Ibrahim ya yi ƙoƙari, a Najeriya ake ba da hutun maulidi, public holiday, al'idul watsani ake bayarwa a Najeriya sanadiyar Shehu Ibrahim ne. Kaji da kyau, radiyallahu an. Duk wanda yake maulidi gudumawan Shehu Ibrahim ne. Ake ba da hutu daren 12 ga Rabiul Awwal, ƙasa da jihohi sukan ba da hutu, dole ba aiki, a koma gida a yi bikin murnan samun Annabi Muhammadu, yadda ake bikin 1st October na Independent Day a Najeriya duka ana yi. Na hatafilu tatafilu duwalun iddatun, dauloli da suna yin murna, suna ba da hutu, suna maulidi fil alami, a duniya, bi zikra maulidin rasuli Muhammad ibn Abdullah, da ambaton maulidin manzon Allah Muhammad dan Abdullahi, haisu, ta yadda wa'adu hadhi al-munasiba udlatan rasmiyatan fi iddati duwalin ala sabil al-mithal. Tu'addu hadhihi al-munasiba, wannan munasaba aka lissafa ne na ba da hutu na gwamnati, udlatun rasmiyatun, a daloli daban-daban. Akwai Aljazair kamar Algeria, Syria, Misra, Libya, Ordon, Tunisia, Saudi Arabia, Nigeria, da sauran wasu ƙasashe. Sai dai Saudi Arabiyan da ba su, amma sun fara bayarwa. Sannan kuma su Saudi Arabia da suna ba da hutu ne na gwamnatinsu 24 ga watan Septemba a kowace shekara, suna saboda ranar da suka samu 'yancin kafa daular Saudi Arabia da aka kori jikokin manzon Allah, aka kafa daula wahabiyya, ba daula islamiyya sunniya ba, daulatun wahabiyyatun. Suna tuna wannan ranar kan, amma bana na manzon Allah. Sai kuma na akwai idai al'adha wal fitr suna bayarwa. Akwai kuma al-yawmul wadani as-saudi, ranar 24 ga watan September suna na kowace shekara. An gane ko? Sannan kuma mazauna ƙasashen Larabawan duniya a ƙauyukan Saudi Arabia i'tabaru aksara ihtifalan, suna lura yawancin wannan biki na Saudi Arabia suna yi ne bi Saudiyyati, maimakon su yi da wannan bikin kafa daula wahabiyya, ba daula sunniya ba, daular wahabiyya, dan Abdulwahab da Muhammadu Suleiman, Muhammadu Su'udu da kuma Muhammadu dan Abdulwahab, sai suka mai da shi a matsayin ihtifalan bil maulidin nabi, suka mai da shi bikin murnan maulidin manzan Allah. Suka ce in an ƙi na annabi, me yasa za a yi na daular dan Abdul Wahab? Ana tunawa da shi, ana kiɗa bandiri, ana rawa, ana kariya da takwabi. An ƙi na manzan Allah, ana yi na dan Abdul Wahab. An ƙi na annabi, ana yi na Muhammadu Su'udu. An ƙi a ƙauyukansu da biranensu suna yi wasu gurare. Sun ce ba su yi na ƙasa ba, za su yi na manzan Allah ne. To yanzu kan ma an karɓa gaba ɗaya, jihohinta guda shida ne duk suna maulidin annabi titi titi, da dokar gwamnati ta ba da dama. Wa minhum sukkanu Makka, daga cikin su akwai mazauna Makka suna yi, haythu yatimmu ihya'uhu bitajammu'i, yana suke raya dararen yakan cika ne da harhaɗuwa, su yi tarurruka, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani, wa dhikri tawashihi addiniyati allati tamtadihu rasul, da kuma waƙoƙi da yabo da yake yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki littafi as-Saudiyya al-mantaqa al-gharbiyya al-akthar ihtifalan bil maulid, su ne na yammaci suke yawan maulidin manzon Allah. Ka ɗauki tarihun nashr, tarihul wusul, duka zaka samu.
Wa kazalika tahtafilu saltanatu Oman bil Maulid Nabawi, kasan daular Oman tana yi maulidin manzon Allah. Wa tamtani utlatan bi hadhihi al munasaba, wannan hadhihi munasaba takan ba da hutu saboda wannan munasaba, hadhihi munasaba. Abu na gaba, a gaba ta gaba, tarihul ihtifal bil maulidi, tarihin bikin muna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. يرجع المسلمون الذين يحتفلون بالمولد النبوي بداية الاهتمام بيوم مولد رسول الإسلام إلى النبي محمد نفسه. Dukkan musulmai masana addini, in banda wahabiyawa 'yan izala wanda suke bayyana ƙiyayyarsu ga manzan Allah, ga masoya manzan Allah, suna faɗa da bayin Allah, su ne kaɗai suke da wannan ciwon cutan. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, Allah ya ƙara musu ciwo kan ciwo. Su ne kaɗai suke inkari, amma dukkan musulmai na Allah, bayan Allah, ana maulidin manzan Allah, farin ciki da samun manzan Allah. Musulmai sukan mai da dalilansu da hujjansu game da wannan maulidi na manzan Allah, farkon himmansu da maulidin manzan Allah zuwa kansa shi annabi Muhammadu. Kaga dai yayi maulidi, ya yanka aqqa nafsi ba'da nubuwwati, Imam al-Baihaqi ya yanka wa kansa rago bayan ya zama shekara 40, kuma ya farin cikin samun kansa. Ka ɗauki kuma asar wanda Imam Bukhari ya kawo, hadisi mu'allaki ɗin nan, ka gani na ‘yanta Suwaiba daga Abu Lahab. Munnan samun manzon Allah shi a wurinsa munnan samun jinjiri ne ma, amma ya masa amfani. Domin Litinin ba masa azaba. Hina kana yasumu yawmal ithnain, tunda mun faɗa a baya, tunda yana azumin Litinin, haka mun samu dalilin maulidi, farin ciki da samun manzon Allah. Sukan ce to ya ba ku iya azumi? Muna yi mana Litinin da Alhamis, muna yi mana, kamanta ne ba mu koya muku addini ba, iyayenmu ne suka koya muku addini da malamanmu. Da haka lallai ana yin azumin Litinin da Alhamis. To yanzu ga munasaba ta kama, sai ku zo mu taru ko mu yi. Wai kule kan ce hadha yawmun wulidtu fi, wannan rana ce da aka haife ni a cikin ta. Muslim ya rawaito cikin sahihinsa daga Abu Qatada al-Ansari, hadisi na 1162. Imam Abu Shama ma haka ya ce fa innal mulla huwa awwal man i'tana bi shaklin munazzamin bil ihtifali bil maulid. Yace Mulla Malikul Muzaffar shi ya fara tsara maulidi a wajen sarakuna, amma maulidi da muna yi wa manzon Allah, annabi shi fara murna da kansa, kai ma masa ta fara yi ma farko tukunna. Abu Lahab ma ya zo ya murna, sannan zuriyar suka yi murna, mutanen Makka kaf suna murna, suka same suna Muhammadu Aminu. Sannan kuma aka zo Allah ma yana nuna ma duniya a yi farin ciki, mala'ikun sammai kaf da na ƙasa sun yi murna, dabbobin cikin ruwa sun yi murna, dabbobin kan tudu sun yi murna, na sararin samaniya, dabbobin sama ta ɗaya, halittun sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta bakwai, aljanna da hurul aini da dukkan abin da ke cikin aljanna sun yi murna. Dukkan halitta ta yi murna da samun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma a sarauta, a sarakuna, wanda zai zo na ya tsara a kwana ana tarihi manzon Allah, a raba abinci, a yanka dabbobi da shanu, shi ya fara. In kuma an ce ilimi a samu wanda ya fara, shi ne yake gwada babu shi. To a Imamu Shafi'i ka manta shi asasa ilimin usul fiqi, kenan ba kyau. Ka manta Imamu Ramahurmuzi shi fara asasa ilimin mutsalawal hadisi, kenan ba kyau. Ka manta su qurra'u sab'a da ruwatu ko qurra'ul ashara da ruwatu guda 20 ko 14 ko 20 da ɗuruƙu nasu, ɗariƙoƙin su duka sun akwai ɗuruƙu, akwai ɗuruƙul ƙira'a, akwai kuma ruwatul ƙira'a, akwai kuma ƙurra'u ɗin. Akwai su suka fara kenan karatun Alƙur'ani ba kyau, ka yadda in dai a samu wanda yake fara abu shi yake gwada cewa ai ba a yi ba. Sannan kuma assasa ilmul arud kenan ba kyau, tunda Khalil Ahmad Al-Farahidi shi assasa wannan ilimin, Allah ya masa baiwa, kenan ba kyau ilimin. Duk wani ilimi sai ka ji an cewa ya fara, fonda na ilimin, fonda na ilimin waye shi? Ilimin tajwidi wanda ya fara yau shi ta shekara 115. To saboda haka gaskiyar magana, maulidi yana da gata. Allah ya yarda a yi maulidi, annabi ya yarda da aso shi. Shi ne ma'anar maulidi, son annabi da farin ciki da samun manzon Allah da bayanin tarihohinsa da halayensa, mu ji mu kwaikwaya. Fi ma yadhkuru al-imam Suyuti, Imam Suyuti Imam Suyuti ga abin da ya faɗa, ya ce anna awwala man ihtafala, wanda ya fara biki da murna bil maulidi, da maulidi a sarakuna, bi shaklin kabirin wa munazzamin, da tsari babba da kuma yanda yake tsare-tsare, huwa hakimu Aril fi shimal Iraq haliyan, yanzu na arewacin, wato kudancin Iraki yanzu, shine al-Malikul Muzaffar Abu Sa'idin Kaukibri ibn Zainuddin, ko kace Kokibri ko Kaukibri ibn Zainuddin Ali bin Bikatkin, shine Malikul Muzaffar. Ka ɗauki wannan littafi Husnul Maqsidi fi Amal Maulidi na Jalaluddin Suyuɗi, zaka ga wannan. Wallazi wathaqahu ulama'us sunnati bi aqwalihim, wanda malaman sunna suka yi riko da shi suka ce. To abu na farko Imam Suyuɗi yake cewa wa Ibn Kathirin, da Ibn Kathirin malamin masu wannan musanta maulidi, yace annahu ahadul mulukil amjadi wal kubara'i al ajwadi, ya daga cikin manya-manyan sarakuna jajirtattu masu ƙoƙari manya-manya. Wa kana lahu atharun hasana, iya da guraben da ya bari na taimakon musulunci da addini mai kyau. Wa wallazi ammara jami'al Muzaffari, shi ya raya masallacin juma'a na Muzaffar bi safhi Qasiyuna. Sai kuma Ibnu Khalkana shi ma yana faɗin tarjaman Malikul Muzaffar, Al-Hafiz Abi Al-Khattab Ibn Dahya yake cewa kana min a'yanil ulama'i wa mashahir al-fudala, yana cikin manyan manyan malamai kuma masu shahara wajen masu falala. Qadima min magharibi fa dakhala ash-Sham wal Iraqa wa jtaza bi Irbila sanata 604 fa wajada malikaha al-mu'azzam al-Muzaffar Muzaffaruddin ibn Zainuddin ya'tani bil Mawlid an-Nabawi. Shi kuma Ibn Khallikan cikin tarjamansa, Hafiz Abil Khattab kenan, yake cewa da ya zo wayannan ƙasashe, ya shiga Sham, ya yi ta Iraki, ya shigo ya zo har ya zo Iraq, ya zo garin da Malikul Muzaffar yake maulidin manzon Allah. Fa'amila lahu kitab, sai ya rubuta littafi, sunan littafin At-Tanwiru fi Maulidil Bashir Naziri. At-Tanwiru, haskakawa, fi Maulidil Bashir Naziri, cikin ko game da ko lamarin maulidin manzon Allah mai albishir da aljanna, mai gargaɗi kar a shiga wuta, ga kyawawan halaye ga munana. Wa qara'ahu alayhi, ya karanta masa wannan littafi nafsi da kansa. Fa ajazahu bi 1000 dinarin. Shi wannan malamin suna Ibnu Khalkana kenan, da ya karanta masa sarkin Malikul Muzaffar wannan littafi, sai ya masa sakayya da dinare 1000. Yace tun da kai tarihin annabi ka zaƙulo darajar manzon Allah, Allah saka maka da alkhairi, ga wannan dinare 1000 riƙe. Ka ɗauki wannan littafin zaka gani Imam Suyuti ya kawo cikin Fusul Maqsidi fi Amal Maulid. Abu na gaba, Al-Hafiz Zahabi, malamin masu inkarin maulidi. Kaji Ibnu Kathir ya yabi Malikul Muzaffar, bai kushe shi ba kuma bai kushe maulidi ba. Zahabi yake cewa kana mutawadi'an, Malikul Muzaffar mutum ne mai kankan da kai, bawan Allah ne, khairan, mai yawan alkhairi ne, sunniyan, dan ahlus sunna ne, muhibbul fuqaha, yana son malaman fiqhu, wal muhaddithina, da malaman hadisi. Ka dubi Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi, juz'i na 22, shafi 336. Ya yabi wanda ya asasa maulidin manzon Allah, Imam Zahabi, malamin ku masu inkari maulidin manzon Allah. Qala Ibn Kathir yake cewa kana al-Malikul Muzaffar ya'malu al-mawlida, yana yin maulidi ash-sharifa mai daraja, fi Rabi'il Awwal, a watan Rabi'ul Awwal, wa yahtafilu, yana biki, bihi, da wannan wata, ihtifalan ha'ilan, murna wanda yake mai girma babba da gaske kan yi. Inji Ibnu Kathirin ba, malamin masu inkarin maulidi a Najeriya, abin kunya. Wa kana ma'a zalika shahman shuja'an batalan aqilan aliman adilan. Kaji kiran da Ibnu Kathirin ya masa, yace tare da wannan jajirtacce ne, kuma mutum ne wato mai ƙoƙari, sannan kuma mutum ne mai cikakken hankali, kuma malami ne, kuma adali ne. Ka ɗauki Albidayatu wan Nihayatu na Ibnu Kathirin a mujallaji na 13, shafi 136, zaga wannan yaban maulidi da wanda ya sasa maulidi din. To yan wa musulmi, gaba ta gaba za mu ji maganganun malamai akan hukuncin maulidi. Aqwalu a'immati sunnati fil ihtifali bi maulidin nabawi, maganganun malaman sunna wajen biki da murnan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda Maƙiyin maulidi, maƙiyin annabi, ka ce ai kiɗa da rawa da rairayin banza shine maulidi, ko kuma abin da wasu ke da kuskure. Yabon annabi da kiɗa ba haramun bane. Yabon annabi zalla ba kiɗa ba haramun bane. Sa kaya a fito a jerin gwano a bititi ba haramun bane. In akwai kuskuren da ake na wasu abubuwan rawan da ba daidai ba kamar 'yan mata, amma ɗan rangajin da samari za su yi, wannan ya tabbata an yi a gaban manzon Allah ran da ya zo Madina. Suna ƙoƙarin kushe wannan hadisi, wannan asar ba zai kusu ba. Abubakar Aljazairi ya kawo cikin littafinsa. Ku yi haƙuri maƙiya manzon Allah, wannan abu dole ne mu tabbatar da shi. Dole ne yaban annabi da waƙa da tariyansa da muzahara da jin daɗi, don a Madina kowa ya fito, har munafiki, har shugaban sa Abdullahi dan Ubayy dan Salul ya fito, sai dai yana ta kushe da Allah ka gasuwa ne, ka gasuwa ne, suna ta yaban mutumin nan kaza kaza, ya dinga kushe yaban manzon Allah. To ta nan aka samu dalilin kushe yaban manzon Allah. Imam Suyuɗi me yace? Yace qala, yace indi, a waje nan Imam Suyuɗi ko Suyuɗiyu ko Suyuɗiyu, anna asla amalil maulidi, lalle asalin maulidin manzon Allah, aikin maulidi, allazi huwa ijtima'un nasi, shine taruwan mutane, wa qira'ati ma tayassara, da karanta abin da ya sauka min alqur'ani, daga alqur'ani, wa riwayatil akhbari alwaridati, da karanto riwayoyi labari da suka zo fi mabda'i amrin nabi sallallahu alaihi wajen farkon lamarin manzon Allah, wa ma waqa fi maulidi, da abin da yake afkuwa wajen maulidin manzon Allah, min al ayati, wajen haihuwar manzon Allah ran ka haife shi, min al ayati, abin da ya faru na ayoyi ko a ce irhasat, kanin mujiza. Thumma yamuddu lahum simatan, sa'annan kuma mutane su kawo abinci, ya akuluna, wasu ci, wayan sarifuna, jama'a watsi, min ghairi ziyadatin ala zalika, ba tare da an ƙara ba. Sai ce shi aurensa huwa min al-bid'i al-hasanati allati yusabu alaiha sahibuha, iya daga cikin biɗa mai kyau wanda ake ba da lada wa mai aikatawa, kamar bakin su ɗaya da Ibn Taymiyyah. Lima fihi min ta'zimi qadrin nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda a cikin sa akwai girmama kadarin darajar matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa izharil farhi, da bayyana farin ciki, wal istibshari, da kuma albishir da farin ciki da murna, bi maulidihi, da haihuwar manzon Allah ash-sharifi, manzon Allah mai daraja. Ka ɗauki dai husnul maqsidi fi amal al-maulid, zaka ga wannan magana na Jalaluddin Suyudi, shafi na 10. Ibn al-Jawzi yake cewa, qala, yake cewa anil maulidi, game da maulidin manzon Allah, ga inda yake cewa min khawasi, daga cikin baiwan da Allah ya maulidin manzon Allah, annahu amanun fi zalika al'ami, akan samu wato zaman lafiya a shekaran inda aka yi maulidi, akan samu zaman lafiya, wa bushra ajila, da kuma albishin na gaggawa na alkhairi, binal bughyati wal marami, da kuma samu abin da ake nema da abin da ake buƙata duk an samu. A ɗauki asiratul halbiyya wanda Ali ibn Burhanuddin Halbi ya wallafa a mujallaji na 1, shafi 83 zuwa 84. Malami na gaba, malami na uku, Ibn Hajar al-Asqalani, haythu qala al-Hafiz as-Suyuti, yake ce Suyuti ya ce wa usila shaykh al-Islami Hafiz al-Asri Abu al-Fadl Ibn Hajar al-Asqalani, yace an tambayi shehin musulunci masanin hadisi a zamaninsa, a masa alkunya da Abul Fadli Ibn Hajar al-Asqalani, an maulid an amal maulidi, game da maulidin manzon Allah, fa ajaba bima nassahu, ga abin da ya amsa, yace asal maulid bid'atun lam tunqal an salaf salih min qurun thalathati, walakinna ma'a dhalika ishmala ala mahasin wa diddiha, faman taharra fi amaliha al mahasini. Yace duk da haka akwai inda ake abu mai kyau, akwai kuma su sukan yi kuskure, suka yi ba daidai ba. Mu mun yadda ana yin kuskure, amma kuskure ba shi yake bada hukunci ba. Idan dai kuskuren yin abu zai bada hukuncin abu, to ai aikin hajji ana yin kusakurai, ana zo a yi sata, ana zinace zinace, ana karta, ana sabon Allah. Ba za ka ce hukuncin aikin hajji ya ɓaci ba. Kasuwanci ana cin riba, ana algush, duk annabi yana da kuma gwamutsuwa maza da mata da sabon Allah a cikin kasuwa. Ba za ka sai kasuwanci ya haramta ba, sai dai abin da ake ɗin ya zama haram. Haka zakka ana yin ba daidai ba, ana gyara. Hakan nan azumi ana yin ba daidai ba, ana gyara. Ita kanta sallah ana gyaran ta, akhbarul musallina. Hukuncin kurakurai bai ba da hukuncin abu gaba ɗaya. Sai da ce wanda ya abu kaza shi nasa ya ɓaci, wanda ya ko ba haka ba kuma nasa na ke. Yanzu idan zan tara al'ummar manzan Allah, Aka zo a karanci Alƙur'ani, wasu suka zo ka yabi manzon Allah da baitin manzon Allah, sai wani ya tashi tarihin Annabi Muhammadu. Me zaka ce da wannan maulidin? Ka yi da wannan maulidin ne kai mai cewa kiɗa da waƙa ne ake kawo wurin maulidi? Idan ka bai sha maka ganin a taro ana tarihin manzon Allah ba tsakaninka da Allah? Ka sha gani. Allah ta'ala ya taimake mu. To a gurguje, daga cikin hujjan da Ibn Hajar ya kafa ga abin da yake cewa, faman yake cewa, ya ce wa qad zahara li, haqiqa ya bayyana gare ni al'amarin maulidi, inji Ibn Hajar al-Asqalani. Takhrij wa zan yi takhrijin hadisin ala aslin thabit, bisa asali wanda ya tabbata. Huwa ma thabata fi sahihaini, hadisin ne tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, min anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qadima al-madinata fa wajada al-yahuda, ya zo Madina ya samu Yahudawa ya sumuna yawma Ashura, suna azumin ranar Ashura. Fa sa'ala, mai tambaye su, fa qala, suka ce huwa yawmun aghraqa Allahu fihi fir'auna, rana ce wacce Allah ya halakar da Fir'auna a cikinta, wa naja Musa, ya tsiratar da Annabi Musa daga dulmiyan ruwa kuma daga kuma kamun Fir'auna na zalunci. Fa nahnu nasumuhu shukran lillah, muna yin azumin ne mu Yahudawa dan godiya wa Allah, Allah ya tsiratar da annabin mu ya halakar da makiyin annabin mu Fir'auna. Fa yustafadu minhu, za a fa'idanta cikin wannan hadisi, inji Ibnu Hajar al-Asqalani, fi'lu shukri lillah, aikata godiya wa Allah, ala ma manna bihi, a bisa abin da Allah ya baiwa da shi, fi yawmin mu'ayyanin, rana ayyananniya, min isda'i ni'matin, na faruwan wata ni'ima, aw daf'i niqmatin, ko tunkuɗe wata wani sharri ko musiba, ila an qala, inda ke cewa wa ayyu ni'matin, haba yan uwa, wace ni'ima ce a'azam, mafi girma yau a duniya, min ni'matin, a cikin ni'imomi, buruza hadha nabi, bayyanan wannan manzo, ba wata ni'ima kamar ta. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Haƙiƙa Allah ya kyauta, ya yi baiwa mu'minai da ya tura musu Annabi Muhammadu cikin su mutane. Nabiyyu rahmati, annabi rahmati, Imam Ibn Hajarin. Fi zalika ma wannan rana, fa hadha ma yata'allaqu bi asli amalihi, wannan shi ne ke alaka da asalin maulidin manzon Allah, inji Ibn Hajar al-Asqalani. Wa amma ma ya'malu fihi, amma abin da ake yi a ciki na waƙe-waƙe na yabo da sadaka, abinci da sauran, fa yamma ya kamata an yaktasira fihi ala ma yufhamu ashkuru lillahi ta'ala, ya kamata a takaita kan abin da ake gane godiya. Ya kai mai maulidi dan uwana, kar kai abin da makiya annabi za su ji daɗi su ce ai ana kaza kaza. Dan Allah kai shiga mutunci, a tsaya yadda ya kamata, a nitsu. In za ga maulidi a za a yi muzahara ana yaban manzon Allah, banda aski kamar wasu mahaukata, ko a shiga rashin kunya, ko ana shaƙiyanci, ko ba haɗuwa a layi ɗaya, ga namiji ga mace. A'a, layin maza su je, layin mata su je abinsu. Annabin mata ne, annabin maza ne, annabin yara, annabin manya, tsofaffi, annabin malamai, annabin jahilai, annabin sarakuna, annabin talakawa, annabin masu mulki, annabin marasa mulki, annabin Laraba, annabin Turawa, annabin baƙaƙen fata, annabin kowa. A fito a nuna godiya, amma banda shegantaka. Mata banda rawa, mace ki nitsu, maza kuma a yi ɗan rangaji ɗan daidai, dan santi bai ɗiban ka baka ɗan yi rangaji ba, kar a yi da yawa wanda zai kawo na shaƙiyanci. Wannan shine abin da ake buƙata. Na'am, misali min nahwi ma taqaddama min at-tilawati wal id'ami was sadaqati wa inshari shay'in min al-mada'ihi an-nabawiyyati wa zuhudiyyati al-muharrakati lil qulubi ila fi'li al-khairi wal 'amali lil akhirah. Kamar misalin karatun Alqur'ani, wannan daidai ne a yi a wurin maulidi, kamar ciyarwa, kamar sadaka, kamar rera bait waƙa na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar waƙoƙin zuhudu na tsoron Allah wanda yake motsa zukata zuwa aikin alkhairi dai da wani aikin da za a nemi lahira. Wannan kuma a ɗauki Addurar Saniya, shafi al-Madkhal kai an ta'azimi shahri Rabi'il Awwali na Ibn al-Haji, cikin madkhal nasa ya kawo maulidi, nau'in maulidi kenan. Karatun Alƙur'ani, ciyarwa, sadaka, rera waƙoƙi na yabon manzon Allah, waƙoƙin tsoron Allah, zuhudu da wa'azuzzuka mai almuharraka lil qulubi ila fi'lil khairi wal amali lil akhirah, mai motsa zukata ko zuciya zuwa ga aikin alkhairi da kuma aikin da zai kai mutum ga rabauta a lahira. Imamu Sakhawi ma ya goyi bayan maulidi, sannan Ibn al-Haji al-Maliki ya goyi bayan maulidi, Ibn Abidin ya goyi bayan maulidi, Al-Hafiz Abdurrahimi al-Iraqi ya goyi bayan maulidi, Alhafiz Shamsuddin Ibn Jazari, almajiri Ibn Taymiyyah, goyi bayan maulidi. Sannan kuma Abu Shamata, malamin Imamu Nawawi, al-Imamu Nawawi, ya goyi bayan maulidi. Alhafiz Shamsuddin Ibn Nasir Dimashqi, almajirin, oh, shine wannan almajirin Ibn Taymiyyah, goyi bayan maulidi. Littafin sa Maulidu Sadi fi Maulidil Hadi. To har yake cewa idza kana hadha kafiran ja'a dhammuhu bi tabbat yadahu fil jahim mukhallada, ata annahu fi yawm al-ithnain da'iman yukhafu anhu bismi bi ahmada lismi bi ahmada, fama dhannu bil abd alladhi tula umri bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Yabar masu goyon bayan kin maulidi, ya goyi masu goyon bayan san maulidi. Amma a malamai na zamani akwai Muhammadu Tayyib ibn Ashura, ya goyi bayan maulidi dukansu. Akwai kuma Hussein Muhammadu Makhlufu Sheikhul Azhar, akwai Muhammadu Fadil ibn Ashura, akwai kuma Muhammadu Ashadili An-Naqib, akwai Muhammadu Mutawalli Sha'rawi, akwai Al-Mumtabshir At-Tirazi, akwai Muhammadu Alawi Al-Maliki, akwai kuma Yusuf Al-Qaradawi, akwai Muhammadu Sa'id Ramadan Al-Buti, akwai Abdullahi ibn Nabai. Duk wa'annan sun goyi bayan maulidi. A gurguje, a taƙaice, fatawoyi da suka bayar akan halaccin maulidin Annabi da kuma tsari. Muna kira ga 'yan maulidi, 'yan uwanmu, don Allah, don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka zo ka nema mana cin mutunci ko zagi, maƙiya Annabi su fake da kai su dinga ɓata maulidi. Idan kai wannan baka kyauta ma kanka ba, kuma wallahi Allah ba zai barka ba. Duk wanda ya zo filin maulidi ya ɓata maulidi, ba mu yafe masa ba. Yawwa, saboda haka akwai malamai da yawa, muna da malamai sun fi 20. Akwai malamai da yawa irin su Nuhul Quda, Mufti Ordon, irin su Aliyu Jamma, su Mufti Misra, Aliyu Juma'a, Mufti Misra, irin su Wahbatu Zuhaili, irin su Muhammadu ibn Abdul Ghaffari Sharifi, Al-Aminu Am lil Awqafi fil Kuwait, su Muhammadu Ratibun Nabulisi, irin su Umar ibn Hafiz, irin su Abdul Maliki As-Sa'adi, al-Mufti al-Am na Iraq kenan na da sabiqan. To a taƙaice masu Ibn Taymiyyah yadda yake faɗi a cikin littafinsa a Iktida'us Siratil Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, ga abin da ya faɗa. A ɗauki shafi na 300, shafi 385, yace: wa kadhalika ma yahduthuhu ba'd an-nasi imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziman, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabba wal ijtihadi la ala al-bida'i min ittikhadhi mawlid nabi sallallahu alaihi wasallam eidan. Abin da ya faɗa kenan. Haka kuma shafi na 389 yace: fata'zimul maulidi, girma maulidin manzon Allah ya hura annabi, wattikhadhuhu mawsiman, riƙar maulidi a matsayin ibada, qad yaf'aluhu ba'd nas, wasu mutane suna yi, wasu mutane suna yi, wa yakun lahu fi ajrun azim, akwai lada mai girma a ciki, li husni qasdi, saboda kyakkyawan manufan mai maulidi, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda girmamawansa ga manzon Allah. Da ka kai mai goyon bayan Ibn Taymiyyah, kakanka ne a sunnarka, babanka ne a sunnarka, shine salafinka, shine magabacinka a sunna. To ga abin da ya gaya maka. Saboda haka ji tsoron Allah, a gyara. To lokaci yayi. A ƙarshe wanda za mu rufe da shi shine za mu faɗa wa mutane maraji'u, littafan da za a je a dudduba na hujjojin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko za a rabauta da bayanin maulidi din. Jama'a, maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya da dalilai. Mun faɗi ayoyi da hadisai, wanda bai yadda bai ji abinsa. Ba mu buƙatar yardar ka, dama Allah da Annabi muke neman yardarsa. In ka ce baka yarda da wannan hujjojin ba, ai Annabi bai faɗa ba, ai ba haka ake nufi ba, ya rage maka, je can ka karata. Amma mu da wurin mu da mun ga maka abin da ke kafa hujja da su. Mutum ya ɗauki Iktida'u na Ibn Taymiyyah zai gani shafi 385 da 389. Ka ɗauki Albidayatu wan Nihaya, za ga bayanin maulidin manzo Allah na Ibn Kathirin, ya yabi Malikul Muzaffar, shafi 253, 254. Hujjatullahi alal Alamin, shafi 237.
Muhammadu Rasulullah na Muhammadu Rida, shafi 21 zuwa 26, da Taiful Ma'arif Libni Rajab Al-Hanbali, shafi 239, za ga maganar maulidi. Mir'atu Zamani na Ibn Jauzi, za ga maganar maulidi. Nuzhatul Majalis na Abdurrahman, sunan babin ma babu maulidin Nabi, shafi na 400. Da Dalailun Nubuwa na Imam Al-Baihaqi, mujalladi na 10, shafi na 17, sunan babin ma abawabu maulidin Nabi, babu buka na Maulidin Manzon Allah. Sannan kuma al-Khasa'isul Kubra, za a samu maulidin Annabi, shine babu ma zahara fi lailati maulidihi sallallahu alaihi wasallam, mujalladi na 1, shafi na 45. Imta'ul Asma'i lil Qaribi, babu maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Akwai al-Mustadrak na Imam al-Hakim, sunan babin babu zikri maulidi sayyidil mursalin, mujalladi na 2, shafi na 666. Al-Kamil na fi tarikh na Ibn al-Athir, mujalladi na 1, shafi na 256. Zikru maulidi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zikru maulidi rasulillah, amma ta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi, Nubala, Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi, mujalladi na 1, shafi na 27. Faslun mauliduhu al-mubaraku, maulidin manzon Allah mai albarka. Majmu'uz Zawaid na Ibn Hajar al-Haythami, mujalladi na 8, shafi 280. Miladuhu alayhi salatu wasalam, aihuwar manzon Allah, wato maulidin manzon Allah. Al-Mawahib Ladunniya na Imam Qastalani, mujalladi na 1, shafi na 65. Ayatu wiladati. Lokaci yayi, alhamdulillah. Idan muka da wani lokaci zamu karo. Kuma muna da maraji'u kamar littafi ɗaya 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 wanda muka rairayo hukuncin maulidi guda 75. Littattafai ne na malaman fatawa na duniya, na malaman sunna. Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka yan musulmi, wannan shi ne digon ɗan ba kafin kai tsaye muka sake dawa kuma shiga tsumbul, wato lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, halayensa, ɗabi'unsa da sauran.